Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A safiyar Juma'a ta yau aka samu wani gida a nan Sultaro cikin ƙaramar hukumar Nasarawa ya rushe a yayin da wasu suke cikin aiki. Ya rushe da akalla da mutane sama da mutum shida aka ce ko bakwai. An yi nasarar ceto mutum uku, sannan mutum biyu su kuma sun samu cetuwa su ma daga cikin wannan hatsari. Sannan kuma mutum ɗaya rasa ransa sakamakon yadda ginin ya danne shi a yau Juma'a nan nan ƙaramar hukumar Nasarawa. Kamar yadda kuke gani nan ana ta faman yadda za a ciro wa'innan mutum biyun, a ciro wa'innan mutum uku a nan gurin. Wannan da kuke gani ana ta fama ne a nan gurin da kuke gani. Gashi nan ana ta so a zaro su. Kuna gani nan ana ta haƙawa. To suna ƙarƙashin wannan ɗakin ɗin. Akwai ɗakin ɗin da yake kamar ɗakin ɗin bakin gate. To wannan ɗakin ɗin ne ya rubto musu wa'innan. Wa'inda suka tsaye da su biyu wanda suka kuɓuta su kuma sun kai yashi sama ne sai ginin ya rushe. Su kuma wannan suna zaune ne a ƙarƙashin wannan fila ko wannan ɗakin ɗin na bakin gate haka da ake yi. To su uku ne a cikin nan. Ga su nan kun gani ana leƙo su ana dubawa. Sakamakon ɗaya daga cikinsu ya kira waya a lokacin da abin ya danne su. Kuna gani ga su can da kuke gani ga su nan. To lokacin da ya kira waya kun gani, kun gani, kun gani. To wannan ɗaya daga ciki kenan. A haka akwai guda biyu a ciki, sannan guda ɗaya wanda yake can gefe shi kuma ya rasu. Eh, shi ginin ya danne sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Allah ya karɓi shahadarsa. Allah ya karɓi shahadarsa. Da dukkan alamu ya samu rana mai kyau yau Juma'a. Bayan Juma'a kuma ya rasu ta hanyar gini ya faɗo masa. Ya Allah ya Ubangiji, Allah ya ji kansa. Ya Allah ya Ubangiji, ka bawa magabatan haƙuri. Allah ka ji kansa ka masa rahama. Kun gani gashi nan. Eh, inna lillahi wa inna, ana ta cuku-cukun yadda za a ciro su.
Wannan ƙasar da take kai mata za mutum ya danna ta. A kai ya koma. A kai ya koma. Allah ba abin da zai yi Allah.
Abin da yasa shi yasa ya ce dama dan matsa din. Eh. Kai, haka, haka, kai, dan Allah, kai, dan Allah ku baya, ku kowa ya fita. Kowa ya fita, kowa ya fita. Shine dama ni ma abin da nake cewa nauyin gurin kuma ƙara birkita sai ake yi. Ƙara birkita mutum ake yana ciki ana wannan hayaniya. Allah ya kawo da sauran kwananka. Amma eh wallahi.
Wannan ba aikin kirki bane wallahi.
Na ce ba akwai mutum ba nan ba.
A wannan ko an taka ma ba abin da zai musa yi. Wannan abun wannan da ko motsi ba ta yi ma. Shi wannan din da tunda an gan shi a nan gurin a sauri a ce.
Dama wannan kiram ne, kiram ce in ta zo za ta ɗaga gashi.
Yawwa, idan ta zo ɓare gun za ta gaba ɗaya.
Ai kuma ta ɓare zai wani zai iya abu.
Ai dole hakan zai to yanzu idan aka bar shi haka ta sai mutum zai fito.
An ce akwai wasu ma fa wai.
Ana buɗe nan zai.
An ce akwai wasu a ciki ko?
Ya ce in aka yanke wannan wanda zai fito. An yi yawa a nan kar ya rushe.
Akwai mutane a wurin nan. Abin dabara ne.
Duk wanda ya zo gurin nan fa taimako ne.
Shi ne ai.
Ni na fi son aka zaro wannan ɗin sai a taɓa can gurin.
Yanzu rodin ake so.
A wai taɓa can ɗin da suke yi.
In aka gama yankewa ya fito tukunna shi wannan, za a samu hanyar da ragowar ma suna gurin aiki.
Shi ma zai iya faɗan ta in wani waje suke ba, zai iya faɗa in ya firi. Zai iya faɗa suna waje kaza.
Wannan ka musu magana su ragu tunda an ce gurin.
Eh mana, shine ai. Shi yasa.
Da wayar sa hannunsa.
Kowa aka taimako ne.
Shine ai, kowa aiki yake.
Ana fitowa, ana taimaka, suna fitowa ana ɗauke rodin.
Yawwa.
Akwai space.
Kaga.
Bayan Allah, wayannan, dan Allah, dan Allah, ko nan haka nan. Dan Allah, kun ga nan da kuke danna, wallahi Allah su ne nan gurin nan nan. Eh, nan nan.
Wallahi ba abin da zai mutu. Wanda ake gani ƙasar da ake kai, wallahi ko ƙasar ba ta Wannan mutanen wallahi kamar su mata.
Ba ta yin ƙasa. Akwai space a ƙasan ba. Akwai space. A nan ba komai, nan ba komai a nan.
Ana da mutum kuma amma ƙara ta
Eh? Nan ma da mutane.
Ni da ragowar.
Zai fito, zai fito, zai fito.